Kuna so ku ji daɗin mu'amala namiji da mace, kowa ya fita hayyacinsa, daɗi ya yi daɗi, ni'ima ya wadata, kowa ya san cewa lalle lalle yana mu'amala. To ‘yan uwa, akwai ta hanyar da za a iya sarrafawa mace ta sha, akwai ta hanyar da za a iya sarrafawa namiji ya sha. Wannan kun sani Fearless ne, wannan ayaba ne, wannan kuma madara Peak ne. Ana buƙatar dabino, ban siyo dabino ba shi yasa ban yi bidiyo da shi ba. Bari in sanar da ku ta yadda za a sarrafa namiji ya sha, sannan zan sanar da ku ta yadda za a sarrafa mace ta sha. Za a ji daɗin mu'amala, za a yi farin ciki, kuma mu'amalan da za a yi a ranar zai bambanta da duk wani mu'amala da kuka yi a baya in Allah ya so ya yarda. Kuma mu'amalar da za ku yi mu'amala ce da kowane ma zai iya yi wa wani kyauta in Allah ya so ya yarda. Wato da farko idan namiji ne za ka haɗa da wannan Fearless da wannan madara Peak sai ka sha. In ka sha sai ka samu ayabanka. In ka samu ayabanka guda huɗu haka ko uku sai ka ci. Sannan bayan ɗan minti 10 sai ka ɗan ci dabino ko guda uku ne haka shi ma ko huɗu. Idan kuma mace ne, mace za ki zube wannan a blender, ki zuba abun nan, ki cire ma dabino ƙwallon shi, ki gyara shi, ki zuba a ciki, ki zuba wannan ayaba, ki yi blending ɗinsu sosai. In kika yi blending ɗinsu sosai sai ki tafasa kanumfari. In kika tafasa kanumfari sai ki sha. Kai namiji za ka sha ne kawai sau ɗaya, mace za ta iya sha da dare da yamma, da yamma da dare, ko kuma da rana da yamma da dare. Kai kuma sau ɗaya ma in ka sha yayi. To in Allah ya so ya yarda, na san za ku ce ashe kuna tare da magani da yake samar da farin ciki da nishaɗi a lokacin auratayya amma ba ku sani ba, kuma za ku ma addu'a ku samu albarka. Sannan kamar yadda kuka sani muna sayar da magunguna kala kala, na nono, na hips, na infection, na matsi, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri da sauran na taimako irin harka ta almajirai haka da matsaloli dai na makaranta da wasu damuwa gwargwado. In Allah da duk aka matsalar da aka tuntuɓe mu za mu taimaka iya ƙarfinmu. Allah ya sa mu dace. Sai a yi sharing don Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tura 'yan uwa musulmi domin su amfana da wannan haɗin. Dan haɗi ne da yana da kyau sosai. Wannan ma ina gama bidiyon sa ni zan yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace, a sha daɗi lafiya.